Takarar shugaban ƙasa na Accord Party, Farfesa Christopher, ya janyo Tinubu, ya ce yana goyon bayansa a zaɓe.
Allah sarki, kun 'yan Najeriya. Allahu akbar, Tinubu, Tinubu namu, Tinubu ne 'yan Najeriya. Da safa a zage ka, da yamma a rungume ka ana lasaka saboda daɗin sha'ani. Tinubu ikon Allah. To kaji, duk wanda yake ganin kada Tinubu sauƙi ne, zo ya kada shi ga ina. Ai ga fili ga doki ko haka Bahaushe ya faɗa. Bismillah. A kada Tinubu mu gani. Mu dai Allah ya sani muna roƙon sa ya bai Tinubu. Allah ka bai Tinubu dan arzikin manzon Allah, ba dan ƙarfin mu ba, dan halin mu ba. Allah ka ba mu maimaita, mu dora mu ci gaba da alkhairin da muka zo muna yi. Allah ka karɓi alkhairin da muke, ka yafe mana kurakurai.
Na ce shi ke na bera mai gudun kyanwa ya faɗa ramin maciji.
Oh, kwanan sa ne ya kare kuma abincin macijin da ya zo bai nika biyu.
Kaza ta ce ba ta tsoron mutuwa, da aka kawo tukunya me yasa ta ce a nemo mata lauya?
To ai tana son ta kare kanta ne. Ta gano tukunya ana an zuba danginta a baya a ciki ko? Ta gane. To laifi ne? Ai kamar musulmi ne ga kabari.
Garba Kore ya ce a sani surutu da suka a siyasa ba shine sakamakon shaidar hancin faɗuwa zaɓe ba. Da haka duk wani labari a gari domin jefa nasarar shugaba Tinubu cikin haɗari, a sani cewa an makara domin 'yan Najeriya masu lissafi suna tare da shi.
Abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa ya kuma yin tagomashinsa. Gashi nan a yau ɗin nan ya ba da sanarwa ta musamman cewa duk Najeriya local government 700 da wani abu za a yi gidaje ɗari ɗari a kowace local government na alfarma don al'ummar da suke wannan local government su amfana. Ka ga ma'ana kyauta za a raba kenan ko kuma ƙaramin farashi ko? To tunan ba Allah ya ba da sa'a. Allah ya yarda. Wannan albishir da kai Allah ya tabbatar da shi. To 'yan Najeriya.
Ministan gidaje, Injiniya Muttaka Badarma, shine sanar da wannan labari.
Minista ba kaza ne ko?
Kwarai ma kuwa.
Yau da abokin aikinsa Ata, babban minista da ƙaramin minista, da shi da Ata. To Ata, Allah ya taimaka. Mai girma minista, muna godiya. Wannan abu da aka zo da shi, Allah ya tabbatar da shi, a samu gagarumar nasara a wannan gidaje. Allah ka yi albarka a wannan gidaje.
Idan Allah ya taimaka, gidaje ɗari ɗari a kowace ƙaramar hukuma nan da shekara 100 sai ka ji labari an gama.
Kai ne zaka shekara 100 nan gaba, ka je can da shekarunka, kai zaka shekara 100. Mun Allah da nan da kwana 100 aiki ya kankama da ikon Allah. Kai garin naku ne zaka talaka.
Alhaji Garba, idan kasuwa ta tashi mutum ya je kasa kayansa, ina matsayin abin da ya kasa?
Abin da ya kasa ya kasa, duk mai so ya zo ya saya, shine matsayinsa.
To bacin kasuwa ta tashi kowa ya watsa ya koma gida na baba.
Ai kasuwa tana nan, ita kasuwa ba ta tahi sai ka tashi, kai za ka tahi kasuwa ka ta tahi. Amma sannan za ka ɗebe kayan ka ma, sannan wani zai zuba nasa kayan a gurin.
Amma ko mai neman inuwa a cikin dare ai yayi wa duhu laifi ko?
Saboda me? A daren yi tafi neman inuwar ko?
Eh.
A daren. A to shi ya san dalilin ya san kuma yadda zai gane inuwarsa wannan. Sai a bar addu'a Allah nuna masa inuwa.
To idan ma dai kuna wannan aiki domin zaɓe ya tawo, 'yan Najeriya su zaɓe ku, kun makara.
To da muka yi wannan aikin?
Domin cewa haka idan shugaba Tinubu yana tunanin ba za a iya kayar da shi zaɓe ba, ya makara, ya canza tunani. 'Yan Najeriya za su koya mai darasi, in ji Buba Galadima.
Bayan su darasin da suke kansu su Buba Galadiman, wani za su sake koya darasin? To su karance nasu darasin man tukunna, ga Allah na a gaban su ai, su karance. Kuma shi zai gaya wa duniya yadda za a yi? Ai ba wakili ba ne shi daga Ubangiji ko? Shi karambani ne irin nasa. Mu dai muna da kyakkyawan niyya. Allah kuma muke roƙo ya bai Tinubu. Ba da ƙarfin tsiya zai bamu ba. Mu muna roƙon Allah ne, kai kake bayarwa ka ƙara bamu. Shi muka koka, shi muke gayawa.
Na ce shi ke na bera mai gudun kyanwa ya faɗa ramin maciji.
Oh, kwanan sa ne ya kare kuma abincin macijin da ya zo. Ai dole
Kana nufin kwanan ku ya kare kenan, zancen Buba Galadima akwai ƙanshin gaskiya?
Duk ranar kwanan mu ya kare mutuwa za mu ba wanda zai zauna. Abin kunya ne ya ce kwanan mu ya kare mu muka yi kanmu. Ai da mun san da ita mutuwar ko ba mu sani ba. Ai dan mai rai da ita yake jira, Kabiru.
Amma tambaye ka na baba.
To bismillah.
Idan kura ta je neman shawara a wajen rago, dan me yake gudu?
To ya zai tsaya inda ita ta abi take yi. Arniya. Yi mai wanda rago zai tsaya su shawara da kura, kura mai ina ruwansa da ita?
Kai kullum idan aka ce za a canza wannan zance bai maka daɗi na baba, sai ka fito kai mana raddi.
To aini APC nake yi kuma nake gaya mutane gaskiya. Duk wanda yake ganin kada Tinubu sauƙi ne, zo ya kada shi ga ina. Ai ga fili ga doki ko? Haka Bahaushe ya faɗa. Bismillah. A kada Tinubu mu gani. Mu dai Allah ya sani muna roƙon sa ya bai Tinubu. Allah ka bai Tinubu dan arzikin manzon Allah, ba dan ƙarfin mu ba, dan halin mu ba. Allah ka ba mu maimaita, mu dora mu ci gaba da alkhairin da muka zo muna yi. Allah ka karɓi alkhairin da muke, ka yafe mana kurakuran.
Na baba, ga wata tambaya.
To bismillah.
Aka ce jaki ya je makaranta, ya ce a'a, ba ta koyar da darasi na rage nauyin kaya a baya.
Ai daman karatu ba zai rage man nauyi ba. An yi shi ne don ya ɗari kaya. Shi kayansa ne ilimin sa ai ko shi mai saye yana saye ne don ya ɗora maka kaya. Ai ya gama karatu tun da zai ɗau dami, ya gama karatu.
Ka san dalilin wannan magana?
A ban sani ba.
Domin nuna maka wannan abin da ake tabbata, kar kai munna, ba lallai ya tabbata ba, domin dai ga huɗubar da jaki ya ba da.
To huɗubar jaki huɗubar banza ce a yi. Ko ya tabbata ko ba ya tabbata ba, ai jaki ba shi zai gaya mana Allah ba.
Cewa aka yi duk wanda ke buƙatar ya tsira a Najeriya a wajen Allah ya zaɓi shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe, domin duk 'yan takarar babu wanda ya kai shi cancanta, in ji sheshin malami Sheikh Sadiku Inuwa Bauchi.
Allah saka sheshin malami na Bauchi.
Ai kuma ka gama magana ka ba da hujja da labarin jaki.
Allah saka maka. Oho kuma dai ai shan ba jaki ba ne. Ai ni jaki ka tambaye da baka labarin jaki. Sheshi ko zai zama jaki ne, Kabiru? Ai ka gani, mun gode wa sheshi daga Bauchi. Wannan kalma da kai akan 'yan Najeriya su zaɓi Tinubu, Allah ya saka ba da alkhairi. Ka zo da kyakkyawan zance.
Amma an tambaye ka.
Shi dai ya gwada mun gani. To bismillah.
Wanda yawa makaho dariya saboda ya faɗa rami, ina matsayin imaninsa?
Jahili ne, ka bar shi da sannu zai fada nasa ramin. Shi dai makaho ai da ya fada rami kaddara ce cirar zunubi.
To yanzu zancen kalaman malam sai a yadda da shi, yana duk wanda bai zaɓi shugaba Tinubu ba yana ruwa kusa da kada.
A fito da makaho. Ai tun farko malam ka ce meye matsayin malam, ba sanin Allah ba, Kabiru, da tsoron Allah. To kuma malam ka faɗa ka ce malam canza masa suna za ka yi, Kabiru.
Ai babu demokradiya a cikin Alkur'ani na baba, an ce dai akwai siyasa.
Kai kake ganin babu, ana samun aljanna da demokuraɗiyya, ana aikin da za a shiga wutar da demokuraɗiyya.
Da kanka fa ka ce sun yi hannun riga.
Kai ka ga kar kai ganganci, ba ruwa da ai ba ni zan yi hisabi ba. Ai ba sai ka je ka karɓa ka rantse ba. Duk abin da za ka yi, kai iya ƙoƙarin ka kamanta gaskiya.
To amma da Hausa magana na baba.
To.
Wanda ya fi kowa ihu a kasuwa watakila kayan da yake talla jabu ne.
To ai dama a kasuwa ba ne kai mai tallan maganin kwari talla magana ko? Shi ya fi kowa ihu. Eh, sai maganin kwari, sai maganin tururuwa daga rakun shiga uku. To ai ka gani, to in bai faɗa ba zai gane kullum magani yake yawo da shi.
Ga ce wata kalmomin malam Kawai tsari ne ya ratsa yake tsara 'yan Najeriya yake so a fada cikin hatsari.
Wa zai gane? Ba dai za ka bai da malam arne ba, duk abin ka a malam za ka bar shi. Saboda haka abin da malam ya faɗa Allah ya karɓa. Malam mun gode maka daga Bauchi, mun gode maka. Ka faɗi gaskiya akan Tinubu da 'yan Najeriya. Irin wannan malamai ai suna nan zuku-zuku. Ai ko sarkin musulmi ya kamanta wannan magana. Mun gode wa sarkin musulmi. Kaga Kabiru.
Na'am.
Duk yadda za ka yi ka ɓata mai kyau ba zai ɓaci ba. Duk yadda za ka yi ka ɓata mai kyau. Kuma duk yadda za ka gyara mummuna Ba zai wuta dole aka yi musu, Kabiru.
Amma su ma 'yan Najeriya ba wanda ya sai musu dole ko?
Ai ba
Ana so a tsorata su da wuta, ana duk wanda bai zaɓi Tinubu ba ba shi tsira a wajen Ubangiji, ka ji fa na baba.
To Tinubu ya haɗa wuta ne, ya ce ga wutarsa ga aljannarsa, gaya maka iya yana da wuta da aljanna. Idan malami ya ba da misali ya yi abin da ya kamata ya duba ya karanta sai ka karyata shi, ka kiyaye malamai.
Ai malaman ne akwai birni da na ƙauye.
A kar ka zarge su, malam malam ne, ko ya yi rawa malam ne mu a gurin mu.
Amma idan Hausa ya magana ya ce duk malam na Allah abuzu zaka samu ga tawada da allo da yara an zube mai yana darasu a allo ba kula duniya ba.
To ai na Allah ma sai ka same shi akan keke, ka same shi akan raƙumi, ba sai ya hau buzu ba. Eh, ba nema yake tafiya ba, akwai annabin da bai sana'a ba, Kabiru? Ai ba annabin da bai nema ba, duk annabin Allah ya yi sana'a. Saboda haka in malamai suna sana'a sai ka hana su, Kabiru? Neman duniya halal ne, in dai ta hanya mai kyau ne. Su nemi duniya kamar ba za mu mutu ba. Haka Kamar yau za mu mutu.
Na ba ga wannan tambaya.
To tambaye ni, Kabiru.
Kaza ta ce ba ta tsoron mutuwa da aka kawo tukunya, me yasa ta ce a nemo mata lauya?
To ai tana son ta kare kanta ne. Ta gano tukunya ana an zuba danginta a baya a ciki ko? Ta gane. To laifi ne? Ai kamar musulmi ne ga kabari sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah tun kafin ta zo sai ya kalmar shahada, to zai samu sauƙi a gurin Allah. Na ruwan labarin duniya.
Wani labari ne Malam Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala ta ƙasa.
Malam Jalingo.
Ya jinjina sanata ya da kan rabon abinci ga mabukata wanda ya ce sakayyarsa gidan aljanna, amma 'yan Najeriya sun ce an fara kenan.
Allah sarki yari ya riƙa ta sakamakon ka gidan aljanna, ni ma na yarda. Allah ka bai yara aljanna firdausi. To ai kaga shi ma wannan malamin irin waccan magana yayi. Wai kai Kabiru.
Na baba, amma ai yaro an masa gargaɗi da ya ɗebo ruwan kwata ya ɗaura alwala, aka ce me zai ya ce sallah, aka ce a'a.
To ai kaga amfanin malamin kenan ko? Inda zaka binkita malam ne ya magyara ya ce canza ruwa yaro alwalarka ba ta yi ba. To zaka rai malam wannan ya raina malam?
Wannan Hausa ne ma wata dunkulalliya mai nauyi da bana so ka gane da kake ta wannan ko ba da abinci za ku je aljanna.
Ba komai, kai ta Hausa ka mai rikitarwa. Allah ma ya alƙawari duk wanda ya ci da bayansa sai ya ci da shi. Allah ya alƙawari. Shi malam ai doron gaskiya ya gani ya faɗa. Abdulaziz Yari ko baka gaya duniya ba, Abin da yake kana nufin yana yi ne dan a damar da shi? Ai yana yi ne dan ya tara a lahira ya girba abinsa. Abdulaziz ya kada Allah ya gaje da kai. Malamai ma ai yanzu suka fara magana kan Abdulaziz.
Wanda ya ɗauko rigar da ba ta sau ba tare da an sani ba ko bai da niyyar ya maida, ya je ɗaura alwala ya sallah da rigar, ina matsayin ladansa?
Rigar ce dai sunanta riga ai ko?
Amma ko ba ta sau ce.
To ya taimaki mai rigar kenan, an yi aiki biyu. Ka gani?
To ai ba shi da niyyar ya maida da ya ɗauko.
A to ba dai ya ɗana ba ya yi sallah. Kabiru, shi mai rigar shi ma ya sallah yake so a yi. Kaga ka kwantar da hankalinka, Allah ne mai rabawa, Allah ne mai bayarwa. Ba zai hana ba, ba zai bayar ba, sai ya ga dama. Kar ka shiga hurumin Ubangiji, ka kiyaye kanka. Abdulaziz Yari kowa ya yarda da al'adarsa da amanarsa. Mutum ne mai jin kan al'umma. To kowa an gaya maka baya son kuɗi ne? Ai ma yana son kuɗi. Abdulaziz Yari yake shidima ga jama'a. Ibada abinci, ibada taki, ibada magani, ibada riga. In an
Na baba, ai da duk wanda zai shiƙa rana sai ta ɗiba a cikin iska.
Ai ko duk wanda ya alkhairi zai girba alkhairi. Alkawarin Allah ne ya ce ka bayar in ga mai hana ka, ka hana in ga mai baka. Allah ya saka malam na Jalingo.
Ana sa dai ba ya ja kaya bane.
Ija ka mana, kai ma ka bayar ma in ka isa. Banza ce take bada ka ga kyautar ma fa daga annabi sai masu bin sa.
To ai ban da jan biro balle in ƙarin sifili.
To ka ƙara mana. Shi manzon Allah da jan biro ya dinga kyauta? Ba masoya annabi ne suke koyi da manzon Allah ba, Kabiru? Idan ma ruwansa da jan biro.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai da aka yi manzon Allah ba a yi shi talaka ba wallahi. Sallallahu alaihi wa sallama attajiri ne, bayarwa yake kawai, shi yasa ba a samu.
A nan bayan Najeriya sun ce ciniki ne ya faɗa.
To ya kai mai.
Dan takarar shugaban ƙasa na Accord Party, Farfesa Christopher, ya janyo Tinubu, ya ce yana goyon bayansa a zaɓe.
Allah sarki, kun yan Najeriya. Allahu akbar, Tinubu, Tinubu namu, Tinubu ne yan Najeriya. Da safa a zage ka, da yamma a rungume ka ana lasaka saboda daɗin sha'ani. Tinubu ikon Allah. To kaji muna jinjina ga siyari ya rufe aikin ku yana kyau.
Amma da ba ya ɗan sai magana.
To ya ce mai.
Wanda ya fara gudu kafin a fara tsere ya riga ya gama faɗuwa a ƙasa.
Haka aka ce?
Kai ma ka sani.
Gudu? A ni ya zan sani tunda ba ni nake kayarwa ba. Ba sai Allah ya kada kai zaka faɗi ba, Kabiru. Kaga ka dinga zaton alkhairi ga kowa, dan kaga mutum a guje ba ruwanka da zancen zai faɗi, ba ruwanka, ka ƙyale shi. In ita ka zai je in Allah iya da zai ji. Ake gudu akan ruwa bare a tsan dauri, Kabiru. To duniyar nan ma baka ga yanzu akan gaji ba za ke yawo ba sai ka hana. Ai duk wannan Allah ya bashi duniya ya riga bashi. Ka gane?
To nan kuma magarza yankin ƙaramar hukumar Bacci.
To mu je garin Bichi, garin
Daraktan yaɗa labarai Jamilu Masa ya sake turo mana labarai.
Jamilu mai tagomashin arziki, saƙon kafarin jakada Jamilu.
Dan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Abba Bichi.
Ya ƙaddamar da katafaren gingimarin giredin masallacin Juma'a da ya gina a garin Fagwalo da ke ƙaramar hukumar Bacci, kuma har da makarantar Islamiyya tare da shi.
2000. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To idan ka ga Abba Bichi sai ka ce da shi sannu mai ladan Juma'a na mutum 2000, sai ka jinjina masa. Ko kana so ko ba ka so. Eh, ai wannan Juma'a mutum 2000 suka yi sallah za a ba shi ladan sallar mutum 2000. Tam za a ba shi.
Daga ranar da aka kaddama ko duk sanda aka yi sallah?
Duk ranar aka yi sallah, duk sanda aka yi sallah, aka cika sahu aka yi sallah, to yana da ladan sallah na mutum 2000. Ai ko azumi ne, in mutum 2000 suka kai azumi ka ba su lauma 2000, to za ka samu ladan azumin mutum 2000.
Shi ko wannan wakili ya zai da lada kenan na baba?
Ai lada sai Allah. Ai yadda ba bai sa muke ƙauna so muke mun je mun haɗi mai ce ga naku nan a raka kowa ya shiga gari. Mu ba masu rabon alkhairi ba ne, ba masu da alkhairi ba ne.
Ka ce a baka naka lada kake buƙata ko lada?
Ga sakamakon kyautatawa kyautatawa, duk wanda aka ji albarka a bakinsa to dan albarka ne.
Kuma duk da haka Kwankwasiya a Bichi sun ce sai sun canza.
To shaitan zai haƙura ne ba sai bayan tashin alkiyama ba, Kabiru? Ai shi daman ya yi alkawari sai ya ɓadda yan Adamu ko haka ya ce. To ba sai wannan ya tsaya ya daka ta tasa ba, ina ruwan kan ka ji bai gara kawai ka wuce ka tafi gun masu zikiri, ba kai ba shaitan. Da kansa ma zai haƙura ya ce wannan ya gane ni, haka aka ce. To amma kaga kai yanzu Abba Bichi da yi wannan ta goma shi na masallacin Juma'a, dan Allah za a ce matashi yayi wannan, wai kuma a dinga cewa je ka ka gani, ai uwa ku zai gani. Duk wanda ya ce je ka ka gani, wallahi alkhairi zai gani. Kowa yi wannan
Na baba, na baba, duniya almara.
Ta mu muna gona ta gari mai
Wato kai mamakin wannan al'amari na baba.
Abin mamaki ne, Kabiru.
Ai da zan gama masallatan da ya samar abinci zaka sha mamaki.
To ai ya so mai kenan har mutuwarsa. Ai ya so mai kenan sadakatar jariya. Ka gina duniya ka gina lahira an ka samu dama, Kabiru. Ai ko ba da na gaya maka sai da albasar ka kai masallaci. Ka tsaya kana yi ta yi tsada ko? To gashi nan ba ta yi tsada ba, ba kai masallacin ba. Abba Bichi ya sha gaban kafin kau.